أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A madadin wannan cibiya ta hadda Alƙur'ani, Mu'assasatu Sheikh Muhammad Rabi'u li Tahfiz Alƙur'an fi amin wahid, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana farawar wannan jarrabawa ta ɗaukan ɗalibai na wannan zango na tara. Mun fara wannan jarrabawa kamar yadda ya gabata 15 ga wannan wata da muke ciki na Disamba. Mun kammala ta a yau 21 ga watan Disamba ɗin nan. Kamar yadda muka alƙawari, za mu ɗau kusan mako ɗaya muna gudanar da wannan jarrabawa. Cikin ikon Allah, yau muka kammala wannan ɗaukan jarrabawa ta tantance ɗaliban da muke sa ran za mu ɗora wannan hadda Alƙur'ani da su na wannan shekara. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Mun wa ɗalibai a tsakanin wannan sati guda kusan ɗalibai 2,200 da wani abu jarrabawa, wanda kamar yadda aka sani, wannan cibiya cibiya ce ta hadda Alƙur'ani. Saboda haka duk wanda zai zo ya yi musharaka a wannan cibiya, ana buƙatar ɗalibi ne wanda ya iya karanta Alƙur'ani, ba wanda yake son ya koyi karanta Alƙur'ani ba. Dama ka iya karanta Alƙur'ani ne, haddasa kake so ka yi. Saboda haka wannan cibiya take ba da dama ka zo a gwada ka, an tabbatar Alƙur'anin ka yi laushi, kana iya karanta ko ina, za a baka damar ka zo ka haddace Alƙur'ani a shekara. Saboda haka mun gudanar da wannan jarrabawa cikin ikon Allah, kuma mun samu adadin ɗalibai wanda sun cancanta za su yi musharaka a wannan cibiya mai albarka, kusan adadin su mutum 1,000, wanda a yau ɗin nan za mu kafe sunayensu, kowa zai zo ya ga sunansa wanda Allah ya bawa nasara. Sai haka muna ƙara godiya ga Allah, sannan muna ƙara
Ga kuma al'umma. Kamar yadda aka sani, ita jarrabawa dama aka ce za a maka jarrabawa a ɗayan biyu ne, in ma ka samu nasara ko aka san haka. Saboda haka duk wanda ya zo ya ga sunansa shine wanda ya cancanta, shine wanda Allah ya bawa nasara, wanda zai shiga wannan cibiya tsawon shekara ɗaya domin hadda Alƙur'ani. Wanda kuma bai ga sunansa ba, to dama jarrabawa ta gaji haka. Wanda ya san jarrabawa ya san cewa dama a cikin wannan abu biyu take.
Za a ci gaba da shi kamar yadda aka fara tun daga shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, har mun kai wannan shine na tara. Don Allah ya raya mu, baɗin mutum kuma sai ya zo ya sake jonawa, in Allah ya ba shi nasara sai babu maganar ko complain ko kuma maganar kai baka ga sunanka ba. Dama ba wanda ya zo jarabawa aka ce masa zai ga sunansa. Yadda aka sani, wannan cibiya ce a ƙarƙashin Maulana Sheikh Ishaq Rabiu, shi ya kafa ta, ake gudanar da hadda Alƙur'ani nan kyauta domin al'umma. Kamar yadda kowa ya sani, ana masa laƙabi da Khadimul Qur'an, da harkarsa ce dama hidima ga Alƙur'ani. Dalilin haka ne ƙirƙiri wannan cibiya domin haddatar da al'umma Alƙur'ani. Wannan kuma cibiya tana haddatar da mutane Alƙur'ani ne kyauta, babu wani magana ta ko form ko registration ko kuma wani kuɗin wata ko wani kuɗin term, ana yin sa ne kyauta. Saboda haka dole an ƙayyaje iya adadin mutanen da ake buƙatar wanda za su zo a yi wannan al'amari da su tsawon shekara ɗaya, domin kamar abin a buɗe zai zama na kamar bai zama da tsari ba, ba za a iya controlling mutanen ba, ba za a iya samun nagartar abin da ake buƙata ba. Dalilin haka ne yasa aka ƙayyaje iya wannan mutanen da ake buƙata. Shi kuma adadi, kamar yadda aka sani, ba za ka samu adadin da kake so ba an kai da kai ne. Dole sai ka ɗebi mutane da yawa, ka gwada su, kai musu jarabawa. To a ciki za ka zaɓi kuma adadin da kake tunanin su suka cancanta, za ka yi wannan al'amari da su. To wannan shine abin da ya gudana. Muna ƙara gode wa Allah da yake ta raya mu a cikin wannan hidima ta Alƙur'ani. Su kuma iyalan khalifan da suke ta ɗaukan ɗawainiya akan wannan al'amari, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙare musu jagora. Mu kuma da muke ta ɗan kai kawo a ciki, Allah ka shige mana gaba, Allah ka ƙara mana ƙarfin gwiwa. A ƙarshe muna ƙara addu'a ga Allah ka ba mu nasara akan wannan lamari, kamar yadda muka yi duk wannan shekaru baya muka ga masu lafiya. Allah ka sa su ma wannan ɗalibai da za su shigo na wannan shekara, na wannan zango na tara, Allah ka sa mu karatun mu lafiya da su, ka nuna mana lokacin da za a ce su maka sun haddace Alƙur'ani zuwa ƙarshen wannan shekara mai albarka. Mun gode, wassalamu alaikum warahmatullahi.